Yau abin da muke buƙata, jagorori amintattu, jagorori masu amana. Mu kuma abin da ke kanmu shine mu taimaka musu, mu yi musu addu'a domin su samu daidaituwa akan al'amura. Ya zama muna da cewa jagorori da shugabanni masu tsoron Allah. Amma yau matsalar shine, za ka yi ɗan siyasa ne saboda abin da zai baka, zan yi ɗan siyasa ne saboda abin da zai bani. Wani in an bashi mota ya gamsu, wani in an bashi fili ya gamsu, wani in an bashi 100,000 ya gamsu, wani in an bashi miliyan 1 ko miliyan 2 ya gamsu. Zai je ya jawo ma al'ummar abin da zai durkusar da ita. Wannan ba damuwarsa ba ne. Wannan shine musifar da muke ciki.
To malam, a daidai wannan gaban, ina halaccin ababen da 'yan siyasa suke bayarwa don a zaɓe su?
Wannan gaskiya ba daidai ba ne a ce ɗan siyasa zai ba da wani abu domin a zaɓe shi. Wannan kaɗai alama ce, ni ina fassara shi a matsayin cin hanci ne. Idan lokacin da zaɓe ya zo, a lokacin kace za ka ban kyauta, nakan ɗauka kawai cin hanci ne. Idan taimako ne da waɗansu abubuwa, dama al'ummar kankana ina suke rayuwar da suke ciki. Ya za a yi a ce sai da aka zo zaɓe tukunna mutum ya kawo maka shinkafa ko ya kawo ma kuɗi ko ya kawo ma wani abu? Wannan kaɗai ya yi disqualifying ɗinsa, ya nuna cewa ba shugaba ba ne da zai iya riƙe ku. To ku kuma in kuka yarda da wannan abun da yake baku, kuka ce a kai za ku zaɓe shi, to kun samu matsala. Akwai kissar wata mata da ake ce mata Bilkis. Duk da cewa sunanta Bilkis ba ya tabbata ne a cikin Alkur'ani ko hadisi ba. So wata rana Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam sai ya rubuta mata takarda, ya ba ma Alhuda-huda ya ce kai mata. Alhuda-huda shi ya nemo labarin Bilkis. Har aka zo ya yi bincike, Annabi Sulaiman ya tabbatar da labarin da Alhuda-huda ya bashi labari ne na gaskiya. To sai ya rubuta takarda ya ce wa Bilkis ta zo ta musulunta. Da Alhuda-huda ya kawo leta ya jefa ma Bilkis, Bilkis ta ɗauki leta. Bayan ta karanta leta, sai ta tara manyan jami'an gwamnatin ta gaba ɗaya. Fakala ta ce, "Ya ayyuhal mala'u, inni ursila ilayya kitabun karim." Ta ce, "Ya ku manyan gwamnati na, an aiko min da wani takarda mai karamci. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sako ne daga Sulaiman, sako ne da ya fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai." Abinda kawai Annabi Sulaiman ya rubuta akan takardan: "Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kar ku mun tsaurin kai, ku zo kawai ku miƙa wuya ku bi Allah, ku zo ku miƙa wuya ku musulunta." Qalat ya ayyuhal mala'u, sai ta ce, "Ya ku mutane na, aftuni fi amri, ku mun fatawa akan wannan abu da ya taso mini na magana Annabi Suleiman. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Ba zan zartas da wani hukunci ba har sai da yawunku, sai na ji shawaranku." Babban jagoran askarawan ƙasan kalu, sai suka ce, "Nahnu ulu quwwatin." Suka ce, "Ranke daɗe, mu muna da ƙarfi, ba wani makami da ba mu da shi. Wa ulu ba'sin shadidin, sannan mun iya yaƙi na fitina. Fal amru ilayki." Suka ce, "Mu ba ruwanmu, al'amari na gare ki. Fanzuri ma za ta amurin, kawai gaya mana me kike so. In kin ce mu je mu kamo Sulaimanu ne, mu kamo shi. In kin ce mu je mu kashe shi ne a can, mu je mu kashe shi. In kin ce mu zo da kansa ne, mu zo." Qalat, sai ta ce musu, "Innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun." Sai ta ce musu, ba haka ba ne, irin waɗannan masu mulkin idan suka shigo cikin alƙarya sukan fatattaka alƙaryan ne, masu girma da daraja, masu mulki, masu izza na ƙasan su mai da su kaskantattu. Allah ya ce, "Wa kadhalika yaf'alun," haka suke yi. Sai ta ce, "To ba faɗa da mu yi ba. Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyya." Sai ta ce, "Ku bari, zan tura musu Annabi Suleiman ne da kyauta. Fanaziratun bima yarji'ul mursalun, sai na ga 'yan aikin da me da su dawo, an karɓi kuɗi na ko ba a karɓi kuɗi na ba." Wannan kyauta daga 'yan siyasa suke sunna ce ta Balkis. Ta ce, ba yaƙi da mu yi ba. Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyya, zan tura musu dukiya ne. Fanaziratun, sai na zauna na jira, bima yarji'ul mursalun, 'yan aiki na da me za su dawo, an karɓi kuɗi na ko ba a karɓi kuɗi na ba. Falamma ja'a Suleiman, lokacin da jagoran ya isa fadar Annabi Suleiman da gwalagwalai da dukiya, kada sai Annabi Suleiman ya ce mishi, "Atumiddunani bimali, ni ne za ku kawo min kuɗi? Fama atani Allahu khairan mimma atakum, abin da Ubangiji ya ban yafi abin da ya baku. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku ne har kuke farin ciki da dan wannan abin da kuke da shi." Sai ya ce, "Irji ilaihim, dukka.
Duba tafsirai, irji ilaihim bi hadiyatihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku ɗauki kuɗin su ku mayar musu. Inda an karɓi kuɗin, tarko ta kama ko bata kama ba?
Ta kama.
Saboda haka al'umma, wato duk lokacin da 'yan siyasa suka ce za su dinga ɗaukan kuɗi suna ba ku, kuna karɓan kuɗin su, ba da ku fita a ƙarƙashin wahalansu da cutarwansu da bautarwansu ba.
To malam, matsalan da ake samu a halin yanzu, wadda ake ba su kuɗin talakawa ne, wadda kuma yunwa da talauci ya yi musu ɗaurin butan malam. To sai ya kasance idan suka bar, suna da buƙatan wannan kuɗin, amma kuma sun fahimci cewa wannan kuɗin kawai an ba su ne dan ana neman ƙuri'ansu. Malam, wani hanya?
Wallahi ni abin da nake kai kuma shine na fahimta, ni ba ni ganin halaccin karɓan wannan kuɗin, domin ba daidai ba ne kawai in ba dan ni mutum ba a cikin karɓi abin hannunsa. Wannan wani nau'i ne na ha'inci ko wani abu. Wannan shine abin da na fahimta.
Wato in dai zaka ji tsoron Allah,
In dai zaka ji tsoron Allah, in bai cancanta ba kawai bai cancanta ba. Rayuwa kuma dama a hannun Ubangiji take. Kan ya zama shugaba kana ci kana sha, kana kuma rayuwa daidai gwargwado. Wannan abu kuma da zai baka ba shi zai warware maka matsalolin rayuwanka ba. To amma dai abin da nake cewa, ko da wanda yake cikin wannan yanayi da ka siffanta ne, wadda ba zai iya tsallake wannan kuɗin ba, to ko da ya karɓi wannan kuɗin kuma ya ji tsoron Ubangiji, zaɓi wadda dace.
kada ya aiwatar da abin
In ya so, in ma za su yi rigima, su yi rigima tsakaninsa da wadda ya karɓi kuɗinsa a ranar lahira. Amma kar ka goyi bayansa ya zama ka ci amanar al'umma, Allah ya zo ya tsare ka akan hannu wajen jefa al'ummarka a cikin musifa. Wannan shi ne.